To abinda take bayani, misali mu ambace kamar misali mu ce karanta Fatiha, su kursiyu da duk waɗanda suke kama da su don neman kariya da taimakon samun taimakon Allah. Sai ta ce to kamar misali waɗanda za su wanda suke da talabijin su sa irin Saudi Qur'an, wanda gaba ɗayanta ba wani abu da ake misali in ba Qur'ani ba, da wasu tashoshi masu kama da irin haka. Mutum ya bassa a cikin gida babu komai, wannan gaskiya yana da kyau ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhizuha qubura. Ku sanya wani yanki na sallolinku a cikin gidajenku, kada ku mai da gidajenku su koma tamkar kabari, banda kwanciya ba abin da ake yi a ciki. Ya zamanto akwai wani lokaci da ake yawaita ambatan Allah subhanahu wata'ala. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadisi yake cewa iksiru min tilawatil qur'ani fi buyutikum, ku yawaita karanta alqur'ani mai girma a cikin gidajenku. Fa inna baital ladhi la yaqra'u fihi alqur'anu, domin duk gidan da ya kasance ba a yawaita karanta alqur'ani a cikin wannan gida, ya qillu khairuhu, alherin cikin gidan yana takaita, ko alheri ga gidan yana takaita, wa yaksur sharruhu, kuma sharri na gidan yana yawaita, ko kuma sharri zai riƙa yawaita ga gidan. So idan ana so gida ya kasance alheri ga ma'abuta gidan, kariya ga ma'abuta gidan, arziki ga ma'abuta gidan, lalle labudda a yawaita karanta alkur'ani mai girma da yawaita ambatan Allah a cikin gidan da na filfili. So idan kuna da wuta ko dare yayi misali, duk da mina sunna idan za a kwanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe wuta, domin wannan wutan maƙiyan mu ce. Da yawa hakan ya faru, gobara ta tashi saboda barin wuta a kunne. So irin wannan din za a ce a kash mina sunna. Amma in ba da haka din ba, idan babu wani fiya ba wani tsoro, to sa Qur'ani din ya ci gaba da yi daga talabijin a rage sauti ta yadda ba zai damu wani ba, ba zai hana wani bacci ba. Wannan babu komai in an yi haka insha Allah. Wallahu a'lam.